Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
In ka ji wani ba wasa ba, babban shiri na Sunna TV mai kwarjini ga duka al'umma.
Ya ‘yan uwa, salamu alaikum, mata, maza da babba da yaro.
In ka ji wani ba wasa ba.
Birni da karkara, ku yi himmar kallon tashar mu har sauraro.
In ka ji wani ba wasa ba.
Yau ga shiri na Sunna TV ya zo da fa'ida mai girma.
In ka ji wani ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na In Kajiwa Ne. Shirin In Kajiwa Ne shiri ne da ke zuwa muku daga wannan gida mai albarka, wadda a yawa yawan lokuta kukan gamu da manya-manyan malaman ƙasar nan na ɓangarori daban-daban, a attajirai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, da ma dai a wasu lokuta masana al'umura na yau da kullum, wadda muke tattaunawa da su, wadda kuma a tabbas a duk lokacin da aka gamu da bakon da muke tattaunawa da shi a makon, an san cewar tabbas ya kai wane, shi yasa ma har aka ji shi. Wadda yau cikin yardar Allah muna tare da babban bakonmu na wannan mako, wadda na san ba iya jihar Kano ba, kusan in ce a tarayyar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, kusan sananne ne ba bako ba. Wato yau cikin yardar Allah muna tare da Profesa Hafiz Abubakar, wadda kuma tsohon mataimakin gwamna ne na jihar Kano, kuma babban malami a Jami'ar Bayero. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa cikin shirin In Kajiwa Ne.
Masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ke daɗe, matsalolin suna da yawa a ƙasar tamu.
Gaskiya ne.
Ku tun da Allah ya sa kun sha gwagwarmaya a ɓangarori daban-daban, musamman har harkar tsaron nan ma kun taɓa ta, tun da an yi mai ba da shawara a harkar tsaron a ma'aikatar tsaron kanta. Ya kake ga harkar tsaron nan yanzu?
To, duk abubuwan dai da suke faruwa a ƙasarmu, magana ta gaskiya, taɓarɓarewar shugabanci, lalacewa ta shugabanci ita ta jawo mana.
Kamar yaya kenan? Na san mai kallo zai so ya ɗan samu dalili.
Yauwa. Watan inganci na mutanen da suke riƙe da harkar ta shugabanci.
Haka.
Shekarun nan duka kullum ƙasa yake. Jiya ta fi yau. Dalili kuwa saboda an bar mutanen, watan bana so in amfani da kalmar, mutane marasa inganci sun samu matsayi a wajen tsari na yanda muke ɗaukan shugabanci, recruitment na leadership.
Haka.
Yauwa. Harkar recruitment na leadership, tunda demokaradiyya muke yi, ana yin sa ne ta hannun demokaradiyya, ta hannun jam'iyyu. Lalacewar watan rashin abin da kake kira internal democracy a cikin jam'iyyu. Cikin jam'iyyu Cikin gidan.
To kamar siyasar cikin gida kenan. Haka.
Ba mai samun dama ma ya takara sai mutumin banza.
Sai wanda shugaba yake so misali ko?
Eh, mara mai kuɗi a hannu, kuɗin da yanzu ta kai lalacewar mu fa. Mutum yana gurfane a gaban kotu, EFCC ta kai shi, tana tuhumarsa da almundahana da cuta da waye, kuma shi ne ɗan takara. A yanzu haka a Kanon nan muna da ɗan takara.
Wanda yana cikin wannan irin hali.
Eh, kuma a ce wai ba ma wata doka da za ta tsaye da shi. Saboda me? Saboda jam'iyya ta tsayar da shi. Ita hukumar zaɓe ba ta da wata dama a electoral da za ta tsaye da shi. Al'umma ba su da wata dama. Kuma ana kallon wannan sai ya zo ya hau kan kujerar shugabanci. Me kake zato? Me kake zato? Me kake zato?
Al'umma za su ƙara taɓarɓarewa.
Misali ne wannan. Misali ne. To irinsa
Kuma su zama su ne masu doka.
Irinsa su suka fi yawa. In za mu yi masa adalci, shi kansa su suka fi yawa. Shi yasa ma ya samu ƙarfin gwiwa yake ci gaba. Al'umma ce take raka shi kotu. Al'umma su suke raka shi kotu.
Wanda ita ake zargin an cuta misali ko makamancin haka.
Yauwa. To idan wannan ya zama shugaba, me kake zato daga wajensa?
Ya samu kariya.
To wannan misali ne kawai nake gaya maka.
Haka.
Duk matakan nan da ka sani, matakan gwamna, matakan mataimakin gwamna, matakan sanata, matakan wakili a rep, farko dai idan ba ka da kuɗi ba ma magana.
Haka. Mm.
Cikin jam'iyyar kanta ba jam'iyyar da za ta tsaye da kai. Ai a baya, akramakallahu, jam'iyyun nan har farauta suke yi na mutanen kirki da wanda suka dace.
To.
Sai a ɗauko mutum daga Gwarzo
Mm.
a kai shi Rano, a tsaye da shi wakilinsu, su su karɓa kuma ya ci.
Mm. Mm.
Saboda abin an bincika a Ranon, alal misali, ba wani wanda ya kai ilimi ko gogewa ko wayewar kai ko ingancin da ake nema.
Eh. Mm. Mm. To.
Sai a baza kwama, sai a ga a Gwarzo, sai a ɗauko shi a zo a kawo shi.
Mm. Mm. Cancanta ake bi a lokacin.
Cancanta. Amma a hankali a hankali yanzu babu maganar cancanta. Hasali ma ingancin ma nema yake ya zama kamar wani cikas.
Mm.
Yauwa, kowa tsoron ka yake.
Mm.
In an ce kana da ko wata kyakkyawar tarbiyya ko kana da ɗan burbushin tsoron Allah, tsoron ka ake ji.
Tsantseni. Eh. Mm.
Ba a son mu'amala da kai.
Kar ka zo ka ɓata musu gari.
Kar ka ɓata lamari. Kar ka ɓata lamari.
Subhanallah. To ranka ya daɗe, bayan maganar tsaron ga maganar siyasa ta gabato.
Na'am.
Kuma kusan in ce yanzu ƙasa da wata ɗaya muke da shi da ya rage a fara zaɓe.
Gaskiya ne.
Ya kake ga al'amarin siyasar take a tarayyar Najeriya, tunda abu ne ga shi ɓangarori daban-daban sun bayyana, kuma kusan dai duka arewan muna da ruwa da tsaki.
Gaskiya ne.
Tunda in babu ɗan takara kai tsaye akwai mataimaki, kusan dukansu 'yan takarkarun.
Gaskiya ne.
To ya kake ga wannan al'amari?
To, ai dai bisa turbar da muke magana da kai, maganar inganci dai a fahimta ta an saki layi. Tun daga babbar kujera lamba ɗaya ta shugaban ƙasa zuwa mabiyanta.
Mm. Haka.
Magana ta gaskiya, an saki layi.
Mm.
Saboda haka akwai buƙatar jama'a watan su tsaya su nutsu.
Mm.
Wannan wahalhalu da muke ciki na taɓarɓarewar rayuwa, fannin tsaro, fannin tattalin arzikinmu, fannin watan talauci da wannan tashe-tashen hankula.
Haka. Mm.
Magana ta gaskiya, matuƙar ba mu mai da hankali wajen ba da gudunmawarmu wani samun inganci na shugabanci, to babu wani abu da zai gyaru.
Mm. Haka. Mm.
Ni kira dai ga mutanena shine a kowane mataki.
Mm.
Malam, yanzu ko mota ce muka shiga mu huɗu mu biyar muka tafi muka je sai muka haɗu da waɗansu 'yan uwan mutum uku haka kawai aka ce a tsaya a yi sallah.
Mm. Mm. Haka.
Mafi aksari ana alwala ba mu san juna ba.
Mm.
Za ka ga an dubi wani an ce bismillah.
Haka. Gaskiya ne.
Wani ba za a ce bismillah ba.
Gaskiya ne.
Yi mana sallah.
Gaskiya ne. Haka yake.
Yauwa. To balle al'umma da take zaune mun san juna.
Mm.
Mun san ingantattun mutane. Ingantaccen mutum ba sai ya zo ya ce ina da buƙata ba.
Haka. Sai a nemo, sai a nemo shi.
Shi ya ma fi kyau. Sai a nemo shi.
Haka.
To amma wannan sakacin da muka yi, kowa ya zo da dukiyar da ya ɗauko mafi aksarinta ta haram.
Mm. Mm.
Ya zo yana raba ta, ya ce yana da buƙata.
Shikenan.
Ana sane da rashin ingancin halayyarsa.
Mm. Haka.
A karɓa, a zaɓe shi, a zaci kuma me ake so.
Mm. Gaskiya.
Me ake zato wannan mutum zai yi. Ko mutane sun san a'a da halayya marasa kyau na mutum ko kuma da wani rauni. Ai shugabanci farko dai dama character, halayya wacce take da alaƙa da tarbiyya aka taso.
Gaskiya. Mm. Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Shi ta ce shimfiɗa, foundation.
Mm.
Ko ba haka ba?
Haka.
Yauwa.
Haka.
Akwai mutanen da suka san cewa wanda suka sa a gaban yana da rauni, amma jama'a ba su sani.
Mm.
Su suka san yana da rauni, lissafinsu shine ije i riƙe musu ƙaho su tatsa.
To su yi ta tatsa. Wadda kuma hakan ma ba dole ba ya kasance.
Wasu ba su yi sa'a ba. Eh, wasu ba su yi sa'a ba, ba su tatsa ba saboda ba a yi da su ba.
Mm.
Wasu kuma sun yi sa'a an tatsa kuma mu al'umma mun sha wahala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a wasu lokutan ranka ya daɗe ai akan riƙe ƙafan ma in an je tatsan kuma sai ta yi harbi ta wance kalar da mutum.
Eh to,
Mutane ba sa zaton kar hakan ta faru?
to Ai rashin dai kula da abun nan, amma dai almuhim dai to an samu rauni wajen tsoron Allah.
Ranka ya daɗe, har yanzu dai kusan kana jam'iyyar APC, tunda ma'aikatar da kake aiki a yanzu hukuma ce dai ta gwamnati, amma kusan yawanci watakila siyasa ke kai mutum irin wayannan kujerun. Duk da dai ban sani ba ko aiki ne ya kamo yadda za a iya ba wa kowace ɗan jam'iyya ko kuma a'a wannan kujera ta siyasa ce, to da yake ban sani ba. Amma idan har misali kujera ce ta siyasa, to ya kake ganin idan za ka ba wa mabiya bayanka, magoya bayanka, a matsayinka mai tarin jama'ar a Kano musamman da kuma ma Najeriya, kana da wani ra'ayin kamar a ce ga jam'iyyar da kake so mabiya bayanka su zaɓa?
To a farko dai ina so in ɗan yi gyara. Kujerar da nake da ita a matsayin visiting professor a hukumar jami'o'i ta ƙasa ba ta siyasa ba ce.
Haka. To alhamdulillah.
Wannan kujera ce ta cancanta da kuma ma almuhim ita buƙatar da hukumar da take da ita.
Haka.
Fannin da kake da gogayyarka wajen sanin yadda ake gudanar da jami'a da kula da ita.
Haka.
Wannan ita takan baka dama saboda a matsayin mashawarci ne kuma mai gudanar da waɗansu muhimman ayyukanta a wannan kujera.
To. To.
Aikin da muke kenan, bana zama kusan duk sati in yi kudu in yi arewa, ba ma irin kudu ɗin ƙasashen Inyamurai, ƙasashen Yarabawa, ba inda bana shiga akan harkar wannan aiki.
Haka. To. Haka. Haka.
So ba harkar siyasa ba ce, harkar cancanta ce ta dacewa ta aiki.
A to wannan tambayar na ji daɗi don na san al'umma da yawa ba su san haka ba, gani ake kamar kujera ce ta siyasa.
Amma a'a, a'a, a'a.
Haka.
Ni shawarar da zan ba duk wani ɗan uwana ɗan Najeriya ita ce a yanayin da muka samu kanmu babu wata magana wata jam'iyya.
Haka.
Duk jam'iyyun nan ba wacce ba ta da rauni. Duk wani mataki daga kan na shugaban ƙasa su tsaya su dubi cancanta kuma su zurfafa bincike saboda burin-burin ɗin ya yi yawa. An ɗauko mutane ana ta so a lulluɓe su da ƙarerraki da waye da waye.
A wawwanke su kamar yadda ka faɗi a farko.
A wawwanke su a abun nan da ya haddasa fefa da waye da ƙarya muhimmiya.
Har da sanfefa ka ce.
Na gaya maka abin da ya fi ɗaga mun hankali da maganar iyayena kenan. Fi sabilillahi. Allah ya sanar da su suna sane yauwa. A ce da su suna nema su kauce suna kada su kuma suka fi kowa nauyin yi wa al'umma jagoranci.
Amma suna nema su kauce. Haka. Kuma an yarda da su.
Ita ce an yarda da su. To Allah ne ya ɗora musu wannan nauyi.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ita take watan samun gaskiya takaici. Yauwa. Bai kamata ba mun yi abun nan mun sha wahala nan mun kalla. Saboda haka kowane mataki na shugabanci daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa sanata zuwa ɗan majalisar tarayya da na jiha, ina roƙon al'umma su tsaya tsakaninsu da Allah su dubi cancanta, babu maganar jam'iyya.
Haka. Haka. Gaskiya da gaskiya.
Jam'iyyan nan dukkansu dai gashi nan kowa ya gani kusan abubuwa marasa kyau da suke cikinsu da yawa kusan kowanne akwai in za ka yi adalci.
Haka gaskiya. Gaskiya ne.
Yauwa. Rashin internal democracy ɗin duk yana ciki. Saboda haka ka dubi inganci kuma ka dubi matsayinka na ɗan arewa.
Haka.
Yauwa, halin da ka samu kanka. Yauwa. Da kuma zurfi na irin ƙabilanci na ƙasan nan.
Haka. Haka.
Ka tsaya ka duba wane ne mafi maslaha. Waye komin lalacewarsa ba zai ɗauki matakai na ƙabilanci ko na wariyar jinsi ya cutar da kai ba.
Haka. Haka. Haka.
Kuma alal misali yawan da Allah ya maka cikin tsarinsa ne ni'imomin da ya maka.
Haka.
Ai ba ƙarfi ba ne, ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Ai tsarinsa ne ya fi ka sanin za a yi dimokuraɗiyyar nan.
Gaskiya. Sosai kuwa.
Ya fi ka sanin cewar za a yi abun nan. A yanzu wannan man da aka wahalar da mu aka yi mana tunƙaho aka yi waye. Waye a cikinmu ya san cewa Allah cikin rahamarsa man nan fa ya shimfiɗa shi a ƙasanmu.
Haka. Gashi ana maganan Bauchi da Maiduguri.
A ko'ina Sokoto kuma za a ƙara ganowa ma.
Alhamdulillah. Gaskiya ne. Gaskiya.
Mu ma ya shimfiɗa. Kuma tun kan a zo kanmu in ka duba ita kanta duniya da ya je ya shimfiɗa wa 'yan uwanmu Larabawa.
Gaskiya ne.
Babu ma'ana?
Akwai ma'ana da dalili.
Babu dalili?
Dole akwai.
To wannan tunanin ya kamata mu yi.
Saboda akan haɗari ma muke. Idan muka yi kuskure akan wannan gaɓar, saboda lalacewar da mummuna aniya da mummuna aƙida da mutanen da ake so a sa sanfefa a goge, a sa mana a gaba, mu sa su a gaba, za mu zo mu kuka irin wanda muke yi wa 'yan uwanmu nan maƙotanmu Kamaru.
Haka. Eh.
Irin wannan kuskuren aka yi, ɗan uwanmu ne musulmi Ahmadu Amechi, damarsa ce izo ireni da kansa.
Haka, haka, haka. Haka.
Farko a kurkukun sai Allah ya karɓi ransa.
Mm. Mm.
Shi sai da ya kai shi kurkuku. Kuma tun daga wannan lokacin yake ɗaukan matakai na nukurkusar da mutanenmu.
Mm.
Yau wanda ma yake da damar ma ya takarar ma babu.
Mm.
Saboda me? Abu ne mai sauƙi. Abin da ya tabbatar shine duk wani daga wannan ɓangare ba za su ɗaga shi ba sai mutumin banza, sai mara kirki, sai mara kishi, sai komai ba za ba shi dama.
Mm. Mm-mm. Shi zai shiga ma siyasar.
Ta haka aka yi amfani da su, aka nakasta tattalin arzikinsu, aka nakasta wayewar kansu da iliminsu, aka cusa talauci a tsakaninsu da rarrabuwar kai a tsakaninsu, duk su a ta wannan siga.
Mm.
Yau ba labari ba ne.
Gaskiya ne wannan.
An doki kansu, wahalar da suke ciki sun ma manta da mu a matsayinmu na 'yan uwansu. Mu ma mun manta da su.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Gani kake kamar abin almara yau ba wanda yake zaton wani mai suna Ahmad zai shugabanci Kamaru.
Mm, gaskiya ne. Wato kukan kurciya ba tatsuniya ba ce.
Tatsuniya ce?
Abu ne a zahiri.
Kukan kurciya. Zahiri.
Gaskiya ne.
To wannan gaɓar da muke ciki kenan, saboda ka ga rashin tsaron nan, karayar ilimi, karayar tattalin arzikin da namu, talaucin nan ya an daki gwiwoyinmu, an daki gwiwoyinmu, a durƙushe muke.
Mm. Mm. Haka. Mm. Gaskiya ne wannan.
Idan muka kawo mutumin da zai ƙara dukan wuyanmu,
Mm. An shiga uku.
an shiga uku. Kuma wannan lamba da Allah ya ba mu, dama ce Allah ya ba mu.
Haka.
Dimokuraɗiyya ake suke cewa wasan lamba ne.
Gaskiya ne.
Ko? To, kai Allah ya baka jarin, ai ya kamata ka yi wa kanka.
Lalle kuwa. Haka.
Kuma ba za mu fita ba ko a tsakaninmu sai mun muhimmantar da inganci
Gaskiya ne.
na sani da halayya da usuli da soyayya ta al'umma.
Gaskiya ne wannan.
Kuma duk ana zaune kowane mataki wanda za ka sa ɗan majalisar jiha da wani na tarayya da wani sanata, duk zaune yake a cikin al'umma kuma ana sane.
Mm. An san halayensa.
An san halayensa.
Mm.
Ai ba sai zaɓe ya taho ya kamata a ce an san da wannan ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ni shawara ta kenan.
To ranka ya daɗe, na ga dai dama tun ɗazu ana ta ɗago mana hannu kamar ana nufin ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya yi.
Na'am.
Amma duk da haka shirin nan dama hadafin shirin shine domin matasa maza da mata su ji irin gwagwarmayan da baƙinmu na mako muke tattaunawa da su domin su koya. To kana ga wani kira za ka yi wa matasanmu na wannan lokaci a yanzu? Duk da dai sun ji shawarwari, na san wannan kam har da ma iyayen yara sun ji irin shawarwarin da ka bayar ta sigar kamar yadda ake Hausawa kan ce kukan kurciya jawabi ne mai hankali kan gane. Tunda ba kiran suna, ba kiran jam'iyya, amma dai na tabbatar mai hankali ya gane wannan kukan kurciyan insha Allahu.
Gaskiya. Gaskiya.
Allah kuma ya sa mu gane ɗin mu yi amfani da shi. To amma ga matasa ranka ya daɗe, wani kira za ka yi a wannan yanayi da ake ciki?
To ai matasa su ne ake cewa shugabannin gobe.
Haka.
Duk wannan gwagwarmayar tasu ce.
Haka.
Babban kira dai farko dai shine su iyayenmu kullum suna cewa babu fa zaɓi.
Mm.
Farko dai a kyautata tarbiyya bisa tsayawa da neman ilimi na addini.
Haka. Mm.
A san addinin nan, a san Kur'ani, a san ginshiƙin abin nan.
Haka.
Na biyunsu su san cewa kada su bari wani ya amfani da su wajen gurɓata rayuwarsu.
Mm. Haka.
Harkar shaye-shayen nan, harkar tsari.
Mm.
Na uku, kar su yarda a ce za a yi amfani da kuɗi domin jan hankalinsu a kan su zaɓi shugabanni.
Haka. Mm.
Su hau layi kamar yadda na faɗa, duk al'umma daga ƙarama zuwa babba ta san masu ingancin cikinta.
Haka. Gaskiya ne.
Tsari ne na Ubangiji ya sanar da ita Ya fito da su, suna kallon su.
Haka.
Idan ka jingine inganci, ka bi wani abun duniya ko na kuɗi ko na son zuciya, to sakamako ba zai zama mai kyau ba.
Gaskiya ne.
Kuma su suka fi kowa muhimmanci domin ana duba cewa goben tasu ce.
Haka.
So mune musu fatan alheri, mune musu addu'a Allah ya musu jagoranci wajen tsayar musu da kyakkyawar tarbiyya da kuma dukkan zaɓin da za su yi.
Amin ya Rabbal. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ranka ya daɗe, ban sani ba da yake lalle kan kayi bayanai masu yawa kuma masu tsawo kuma masu ma'ana masu amfani. A watakila cikin tambayoyin da na yi, watakila na bar wasu muhimman abubuwa wanda kai a karan kanka kana ga akwai buƙatan a ce al'umma ta ji daga bakinka ko kuma ta san su. To ban sani ba, idan akwai, lalle za mu buƙata da ni da masu kallo da sauraro. In kuma babu, watakila sai dai a yi sallama masu kallo saboda lokaci. In babu kenan, amma in akwai, na san shi Malam Musa zai ɗan ara mana ɗan ƙarin lokaci domin al'umma ta ƙara jin irin waɗannan abubuwa ɗin, watakila ni na manta ban tambaya ba.
A gaskiya babu. Sai mu fatan Allah ya sake sada mu.
To insha Allah.
A tsari irin wannan.
Haka. To ba komai ranka ya daɗe, idan watakila aka tuna da wani abu muhimmi wanda ake so al'umma ta ji ta wannan kafa ta Sunna TV, ai in Allah ya yarda ba nesa muke ba, za a tuntuɓa a gaya mana, ko kuma mu ɗin idan muka ga wani abu da ya dace muna so al'umma ta ji daga bakinka ta wannan kafa, watakila sai mu sake neman dama idan Allah ya sa an shigo gari, sai mu zo mu ƙara samun wannan dama domin tattaunawa domin amfanin su al'umma baki ɗaya. To, masu kallo da sauraro, dole yanzu kan mu gintse shirin a daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya cin mana, tunda kusan gashi makonni 2 kenan muna tattaunawa da shi mai girma Profesa Hafiz Abubakar, wadda na san a tarayyar Najeriya, Kano da arewacin Najeriya ba baƙo ba ne a idonku ko kuma jin muryarsa a kunnuwanku. Saboda haka a madadin sa da ya ba da wannan dama muka zo muka yi wannan tattaunawa, sai abokan aiki, Malam Musa Abdullahi Gama wanda ya yi ƙoƙari, former MD na REMESAB, ya haɗa mu da shi mai girma Profesa, wato Alhaji ko in ce Injiniya Adamu Muhammad Bichi. Ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.
Abun daga masu abun babban abun fahari ga musulmi, ga gwani Alaramma sannan gun hadisi.